Kuɗi ba da sanatoci da reps a ba su kuɗi irin wannan gwamnatin. Da haka ku kira mutumin da kuka zaɓa ko a ina kuke. Duk mai jin sauti na a Najeriya, ku gayyato mutumin da kuka zaɓa, kuna da haƙƙi ku zaunar da shi, ku ce kuɗin da ake baka me kake yi? Kada ku ji tsoro, matasa, kun yi karatu, kun yi digirori, kun yi boko, ba wanda zai buɗe muku idanu. Ku zama masu hankali, ba zagi. Ka zo ka kafe hoton ɗan majalisa ka zagai, ayya ka ɓata. Yanzu sai ya kai ka kotu ya ce ka zagai. Yanzu ya kau da mu daga kan abu mai muhimmanci. Amma ba zagi, ku kira taro a firamare a matsayinku na waɗanda kuka zaɓai, ku haɗa kai da dattawanku da matasanku, ku ce kuna gayyatarsa za ku yi taro da shi. Idan ya zo sai ku kafe kyamara, sai ku tambaye shi. Ko ba haka ba? Ya bayyana maku abin da ya yi muku don ya zama muku mai abin da za ku zaɓai gobe. Mace ce fa wannan wadda aka sha dakatar da ita, amma ta sharara aiki a waye, shi yasa kaga mutanenta na son ta. Ai ba banza ba, in ka juwa ne ba wace ce mai ba banza ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka muna yaba mata. Muna tambayar sanatocin Arewa, me kuka yi wa al'ummarku? Duk wani sanata da yake Arewa, muna tambayar ka, me kai wa al'ummarka? Duk wani reps da yake Arewa, muna tambayarsa, me kai wa al'ummarka? Tambaya ce. Yadda na tambaye ka ɗin nan, wallahi haka Allah zai tambaye ka. Eh, yadda nake tambayan nan, haka Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama, ya kai sanata, ya kai reps, ya kai mai mukami. Mu dawo kan gwamnoni. Duk wani gwamna a Arewa da ya kasa yi wa al'ummarsa aiki, wallahi ƙarya yake yi. An ba su mugayen kuɗi daga federal government. Kuma nan gaba ma za mu riƙa kawo muku dalilai da takaddu da ke tabbatar da kuɗin da aka ba su. Ai mu ba jahilai ba ne. Kuma kar ka ɗauka wai irin waɗancan malaman ne da kake zuwa su ma addu'a a zaure. A'a, mu addu'a ɗaya za mu maka: in ka kyauta, Allah ya kyauta maka; in baka kyauta ba, Allah ya rusa ka. Iyakarta kenan, ko ba haka ba? Gwamnoni, gwamnoni, kama tun daga gwamnan jihar Niger, tun da yanzu a Niger muke, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Nasarawa, da gwamnan Gombe, da na Bauchi, da na Filato, duk gwamnonin Arewa kakaf, wallahi a dunkule kana iya cewa sun zalunci al'umma, sun cutar da wannan al'umma, sun tsoma al'umma cikin mummunan talaucin da ba buƙatarsa. Wallahi irin kuɗin da aka ba su, ka rasa mai suke da kuɗin, ina suke kai su. Babu abin da za ka yi a duniya ka yi nasara a duniya da lahira irin taimakon al'umma. Manzonmu Annabi Muhammad ya ce, "Khairun nasi man yanfa'un nas." Annabi ya ce mafi alherin mutane wanda yake amfanar da mutanensa. To muna tambayar gwamnonin Arewa, me kuka yi wa al'umma? Ni ba ni tare da matasan da za a fito ana zagi ko ana cin mutunci, a ni ban yarda da wannan. Amma a yi tambaya kuma a biyo hanyar da ta dace, a ƙalubalance su a ilmance, ina goyon bayan wannan, domin haƙƙinmu ne, kuma ba wanda zai sa mu sauka daga haƙƙinmu. Don haka sanatoci, reps, gwamnoni, ga tambaya gare ku: idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, gwamna, ya za ka yi da haƙƙin jama'a? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, reps, ya za ka yi da kuɗin jama'a da aka baka? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, ya kai sanata, ya za ka yi da haƙƙin jama'ar da kake shugabanta? Ya za Annabi sallallahu. Don haka duk wanda yake sa rai a yi masa mulki irin na manzon Allah, tsakani ga Allah yana yaudarar kansa, musamman a ƙarƙashin tsarin demokaradiyya da za a ce maka mutum ya yi sata, wai amma yana da kariya a nan duniya ne. Bari mu ɗan ƙara gaba mu ga zai samu kariyar.
A nan duniya yana da kariya, amma in aka matsa gaba, ko ku tuɓe kariyar ko kada ku tuɓe ta, Allah ya tuɓe ta. Ana gane wannan ai? Abin ya fito, an fahimta? Ku yanzu da kuke rayuwa, kar ku kwatanta lokacinku da lokacin da ake a Madina. A wancan lokaci Madina gaba ɗaya gida ɗaya can ɗaya can ɗaya ne. Amma a yanzu fa iyakar Suleja kawai, kai iyakar Second Gate ɗin nan, wani ma kuna zama gari ɗaya baka san shi ba saboda yawa, bai san ka ba. Haka ne? Al'umma ta riga ta yi mai, ta yi yawa. Al'umma ta yi yawa. Don haka abin da ake zato da yanzu ba lalle ba ne a same shi. Amma ne ana iya kwatanta adalci don akwai ƙasashen da suke. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan kana bibiya, akwai abin da ya taso ake ta magana a kai. Wata magana cewa wai wani yana yin addu'a ranar tashin alƙiyama, wai kada Allah ya sa ya tashi a matsayin da zai nemi taimakon ko zai nemi ceton manzon Allah. Kuma yana faɗin wannan magana ne da sunan sunna, da sunan tauhidi. Na farko dai, ina kira ga mutane masu da'awa, matasa, ku yi ƙoƙari ku rage zafin kai, ku fahimci suwa kuke wa da'awa, suwa kuke yi wa da'awa, ya mustawan fahimtar su. Ku yi wa mutane magana da abin da suka sani, da abin da za su fahimta. Idan ba haka ba za su, saboda usulubin da ake fitowa ana faɗin wasu hadisai a yau, an samu waɗanda suke ƙaryata hadisan, har ma suna zagin malaman da suka ruwaito hadisan. Saboda yadda aka ba su abin a baibai, ai tun da ana karanta hadisan, me yasa ba su tado hayaniya? Saboda hikima ta malaman baya wajen isar da saƙon da ke cikin me wannan hadisin. Amma yanzu an cire hikima. Yanzu don Allah ka zo ka ce wai kada Allah ya sa ka tashi a matsayin da za ka nemi ceton annabi. Wai me yasa mutane suke so sai sun yi wasa da sunan manzon Allah? Ba daidai ba ne. Mu muna roƙon Allah ya tashe mu ƙarƙashin ceton manzon Allah. Ai ceto kala-kala ne, ba ina so sai na yi bayanin ceto a nan ba, shi ne maudu'in mu ba. Akwai ash-shafa'atul uzma. Ceto kala-kala ne, kuma gaba ɗaya hatta kafiri zai amfana da ceton manzon Allah. Annabi zai yi ceto cewa a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Wannan ba, akwai ceto iri-iri. Malamai sun yi bayani. Ka ce mai wai kana fata kada Allah ya tashe ka a matsayin, wannan karatun ba daidai ba ne. Kuma mu ba mu tare da wannan karatun. Yawa, alal aƙalli mu iliminmu bai kai can ba. Iliminmu bai kai can ba. Mu a hankali yanzu muka fara, ba malamai ba ne mu. Amma wanda yake wannan magana, wallahi ba mu da shakka ba malami ba ne shi ba. Wallahi al'azim ba malamin addini ba ne. Malinta ba haka take ba, ba daidai ba ne. Kuna janyo wa addini baƙin jini da zagi da cin mutunci fiye da yadda kuke janyo mutane zuwa ga fahimtarsa. Ba daidai ba ne. To wannan magana tana nan tana yawo. Wanda ya ji wannan magana cewa wai kada Allah ya tashe shi a matsayin da zai nemi ceton annabi, ya sani me wannan maganar ba da yawun ahlus sunna ke ba, ra'ayinsa ne shi. Amma mu ra'ayinmu mun yarda da ceton manzon Allah, kuma mun yarda annabi zai yi ceto. Mu ba 'yan tatsi ne ba ne, mu ba 'yan ƙalaƙato, mun yarda akwai ceto, kuma annabi zai yi ceto. Akwai ma wasu bayi da za su yi ceto ba annabi ba. Duk hadisai sun zo. A je a yi nazarin hadisan, a yi nazarin karatun, a fahimce shi a yadda yake. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, maganar da ake ta yawan yi cewa babu wata aya ko a kawo ayar da ta nuna A so annabi shi ma an ta yi ko? Ire-iren waɗannan karatu, karatu ne na almajiran ilimi, ɗaliban ilimi, amma ba karatu ba ne na gama gari. Muna ganewa? Ba karatu ba ne na gama gari. Wani abun in ka faɗa, wallahi sai dai a munana maka zato, a munana wa addini zato. Abin da yake gaskiya al'amari, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine iyakar son annabi. Iyakar son annabi, in ya hana ka bari, in ya ce a yi ka yi. Ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Annabi ya ce duk abin da na hana ku, ku nisace shi. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku ku yi, fa'atu minhu mastata'tu, ku yi abin nan iya iyawarku. Duk wanda kaga yana yawo yana zagaye gari yana kiɗa da sunan son annabi, shi ya san mun san ƙarya yake yi. Ƙwarai kuwa, yana yawo yana kiɗa yana zagaye gari da sunan son annabi, shi ya san mu mun san ƙarya yake yi. Don ba haka son annabi yake ba. Son annabi shine ka bi sunnarsa. Ya hana kiɗa, kai ka zo kana kiɗa kana disco. Allah da samari, ka zo kana cakuduwa da 'yan mata, maza da mata. Ko Allah bai hana ba? Allah ya hana mata yin fita irin ta jahiliya, ka fito da mata suna fita irin ta jahiliya, ko ba Allah ya hana ba? To bai yiwa ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Hadha li amri fil qiyas badi'u, walau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah, kana cika baki cewa kai masoyin Allah ne. Da da gaske kake son Allah, ai masoyi yana biyayya ne gawa ga masoyinsa. Don haka idan ana neman Muhammadawa na gaskiya, mu ne ahlus sunna. Muhammadawa na gaskiya, masu tsayawa a inda annabi ya tsaya, masu yin kira a tsaya inda annabi ya tsaya. Duk abin da annabi bai yi ba, dukkansa a bassa. Duk abin da annabi ya aikata, to mu yi ƙoƙarin mu aikata iya iyawanmu. Don in ka kira mu ‘yan izala ba kai laifi ba, don ‘yan izala ne. Mu wahabiyawa ba kai laifi ba, wahabiyawan ne mu. Duk abin da ka so ka kira mu ahalus sunna, mu ne. Kai in ma baka gane ba, ce jikokin Gumi, jikokin Gumi, ba ba haka ba, duk ka faɗa. Maganganu su fito a ɓangaren mu waɗanda ba haka ya kamata a faɗe su ba, don mu ana yin mujamala ba. A'a, in yayi daidai muna tare da shi, in ya saba ba mu tare da shi. Jama'a, muna ganewa? Don haka mu a matsayinmu na Muhammadawan kiɗi ba, ka sa akwai 'yan kiɗi, su ne Muhammadawa, ma kiɗi ne gawa na gaskiya. To muna nan akan abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah shi akan maganarsa, muna tare da abin da yake daidai. Allah ya ɗora mu akan daidai. A gurguje, yawmul musa'ala wal muhasaba, ranar tambaya kuma ranar hisabi. Ranar me? Tambaya. Kar ka ɗauka wannan karatun da gwamnoni za a yi ko da shugabanni, a'a, ka kalli kanka. Muna ganewa? Da kai zan yi magana yanzu, da kaina nake. Ya za a yi ni da kai mu tsallake? Shi mutum, kamar yadda aka sani, lan yutraka hamalan, ba za a taɓa ƙyale shi kara zube ba. Fala yuhasab, ya amalu fala yuhasab, ya abin da ya ga dama ba tare da an mai hisabi ba, wala yu'aqab. Ya ta aikata abin da ya ga dama, wa yufsidu, yana barna ba tare da an masa ukuba ba. Idan da za a yi haka, ai duniyar babu hikimar yin mu ma.
Ko ba haka ba? Yanzu a duniyan nan akwai wanda ya kashe wani, shikenan sai a je lahira Allah ya ƙyale shi. Akwai wanda ya kwashe dukiyar al'umma, sai a je lahira Allah ya ƙyale shi. Zai yiwu? Kaga ba hikima. Hikimar ita ce Allah ya hukunta wanda ya yi laifi. Wannan shine hikima ta Allah. Jama'a, muna ganewa? Hikima ta Allah kenan. Idan mutum ya saba, Allah ya saba masa, ya hukunta shi. Idan mutum ya yi daidai, Allah ta'ala ya ainihin ba shi lada. Akwai littafi ƙarami da kuke karantawa yara a Islamiyya, wani ɗan ƙarami, kamar ko a Durusul Awwaliya ne ɗalibai, ai kuna kowa ya yi shi, wani ɗan ƙaramin littafi a Durusul Awwaliya ko? A cikinsa ya yi magana, ya ce ma huwa al-yawmul akhir aw yawmul qiyama, ko cewa na atakidu annahu ya'ti yawmun, muna kudurta a zuciyarmu cewa wata rana za ta zo, yuqalu lahu, ana ce ma ranan yawmul akhir, rana ta ƙarshe, aw yawmul qiyama, ko ranar tsayuwa. An gane maganarsa? Mu Ahlus sunna mun yadda na ataqidu annahu ya'ti yawmun, muna kudurta cewa wata rana za ta zo, ana cewa ranar yawmul akhir aw yawmul qiyama, ko ranar ƙarshe ko ranar tsayuwa. Me zai faru? Tafna fihi duniya, duniya za ta ƙare, wa tantahi hadhihi haya, wannan rayuwar za ta ƙare. Ne gaba ɗaya, limujazati kulli insanin ala amalihi, don aiwa kowane mutum hisabi akan aikinsa, wa iskanihi aljanna, idan an mai hisabi sai a kai shi aljanna a zaunar da shi, awin nar, ko a kai shi wuta a zaunar da shi. A lokacin da kake saurare na a yanzu.